Turƙashi, me kuke tunanin ya faru a lokacin da babban likita ya ɗauko wa Abba cikakkiyar takardar da ake nema? Mun ga inda hankalin Abba ya tashi sosai ba kaɗan ba. Inda ya waigo yake kallon babban likitan a cikin wani irin mugun yanayi. Masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama domin jin cikakken abin da muka zo da shi, abin da ya faru a cikin wannan shirin mai dogon zango, wato Labarina. Idan wannan ne farkon zuwanku, sai ku daure ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba da goyon bayan kawo wasu muhimman cikakkun rahotannin. Eh, tabbas bayan Amira ta faɗa wa Abba gaskiya, lokacin da Abba ƙarasowar su Sarkin Waƙa da su Lukman da Presdo, a lokacin da Presdo ya ce lallai sai an koma asibiti domin an gano wata takardar, asalin takardar da aka ɗauki statement ɗin Shamsiyya, inda Abba ya koma asibitin. Bayan an je asibitin, Abba ya gaisa da babban likitan asibitin, inda a nan dai likitan ya yi wa Abba bayanin cewa ba shi ne ya rubuta wannan takarda ba fa, shi ya ɗan yi tafiya ne na 'yan kwanaki, amma kuma ba matsala, bari a duba. Nan dai babban likita yana zaune yana faɗa wa Abba abin da ya faru. Ɗan bakin Abba yake cewa sai ya haɗa shi da state CID. Nan dai babban likitan da ya ce turƙa shi. To fa, menene ya zafi haka? A inda aka fara bincike a asibitin domin gano asalin takardar da aka ɗauka ta mutuwar Shamsiyya. A nan dai ake ta bincikawa har inda muka ga wanda ya rubuta takardar ya zagaye ya kira Ismail a waya yana faɗa mai halin da ake ciki. A nan dai Ismail ya kada baki ya ce mai to sai ka san yadda za ka yi, ni ina ruwana. Turƙa shi. Shi kuma a lokacin da Abba ya matsanta a gano mai wannan takarda, inda ake ta bincikawa ake ta bincikawa har gashi an gano wannan takarda. Bayan an ba wa Abba wannan takarda ya kalla ya gani, a nan dai sai muka ga hankalin Abba ya yi matuƙar tashi akan abin da ya gani a takardar, inda yake tunanin cewa to wai ya aka yi ma haka ta faru, wane ne ya ɗau wannan statement ɗin, ya aka yi haka ta faru? Inda masu saurare za ku iya bayyana mana menene ra'ayinku akan wannan shirin, wato Labarina. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan shirin. Za ku iya faɗa mana menene ra'ayinku a comment section. Domin jin halin da ake ciki a cikin shirin Labarina, sai ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu da za mu kawo muku nan gaba domin jin abin da ke faruwa a cikin shirin na Labarina. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Sannan za ku faɗa mana menene makomar Kilishi a cikin shirin Labarina. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayinku. Mu kuma za mu kawo muku cikakken bayanin da muka gani a cikin shirin na Labarina. Ku biyo mu domin jin wasu shirye-shiryen namu na gaba. Mun gode muku ƙwarai da gaske.